Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Labaran duniya daga Gabas ta Tsakiya, ƙasar Turkiyya. Ƙasar Turkiyya ta yi gargaɗi kan shirin Iran na mallakar bam ɗin nukiliya. Ministan harkokin wajen Turkiyya ya bayyana cewa idan Iran ta mallaki makamin nukiliya, hakan na iya tilasta Turkiyya shiga tsereren makaman nukiliya a yankin. A cewarsu, Turkiyya ba ta son wannan yanayi kuma tana fifita kaucewa manyan sauye-sauye masu hatsari ga daidaiton tsaro da ke akwai a yanzu. Sai dai ya jaddada cewa idan Iran ta samu mallakar bam ɗin nukiliya, ba shakka Turkiyya ba Turkiyya ya ce ba Turkiyya ba ce kaɗai za ta nemi ta mallaka, sauran ƙasashe ma ba za su zauna shiru ba za su zauna ba shiru saboda matsin lamba daga cikin gida da na waje. Ya ce irin wannan yanayin Ankara na iya ganin ba ta da wani zaɓi illa shiga wannan gasa ta makaman nukiliya domin kare tsaron ƙasar da daidaito a yankin Gabas ta Tsakiya. Masana harkokin tsaro kuma na ganin wannan gargaɗi na Turkiyya a matsayin saƙon siyasa mai ƙarfi, yana matsayin wani saƙo ne na siyasa mai ƙarfi ga ƙasar Iran da kuma manyan ƙasashen duniya, musamman Amurka da ƙungiyoyin ƙasashen Turai, kan haɗarin da ke tattare da yaɗuwar makaman nukiliya a yankin. To, ƙarshen labarin kenan, sai wani sabon labari in mun haɗu. Wassalam.